To, farko za mu so jin cikakken suna da kuma matsayi.
To, ni sunana Ya'u Musa Na Kaka. Na taɓa zama kansila, na yi mataimakin chairman, na kuma zo na zama chairman na local government. Daga baya na zama community assistant sau biyu na gwamnoni, sannan na zo na yi commissioner special duties daga Birnin Gwari.
To, za mu so mu ji.
Karan neman kujerar chairman a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. To, ga yadda abubuwa suka kasance a Birnin Gwari: ba a yi zaɓe ba, inda aka kamar an ajiye za a yi zaɓen a cikin tsakiyar Birnin Gwari, tashin hankali da tear gas da dukan jama'a da aka sa 'yan KADIPS suka yi ta yi. Yanzu haka ma akwai wani malami yana asibiti, ba 'yan KADIPS suka buge shi ba, amma cikin magoya bayan APC ne. To, ward biyar kuma da suke gabaci, su kwata-kwata ma a nan cikin Kaduna aka shigo da akwatunansu daga Birnin Gwari, a guje aka zo aka jefa ƙuri'an. To, ban da labarin abin da ya faru sauran ward guda biyu a yammacin Birnin Gwari, amma dai duk dai kan wajja ce. To, da wannan ne nike kira ga magoya bayana, 'ya'yan jam'iyyar PDP da kuma waɗanda ba 'yan jam'iyyar ba ne suka shigo mu, ma'abuta hankali, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC wanda suke ganin abin da halin da Birnin Gwari take ciki, suka zo suka haɗu da mu, suka mara mana baya cewa to a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske da yadda suka ba mu goyon baya. Kuma ina alfahari da cewa gara da na shiga wannan takara, domin abubuwan da suka faru sun ƙara min mutunci, kuma na auna kaina cewa mutane na ganina da kima.
Duk da ba a kai gaci ba.
Duk da ba a kai gaci ba. An yi ralin da tun da aka kafa Birnin Gwari ba a yi shi ba. Kuma mutane ne suka fito, ba ni ke ba da kuɗi ba. Mutane suka ji suka gani game da takarar nan. In ka ga ayarin motoci, mutane ke da motocin suka zuba musu mai, haka babura. To, kaga wannan abin godiya ne. To, muna fata mutane za su yi haƙuri. Amma kuma tattare da wannan, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa idan kuka ga wani ƙazantaccen abu na faruwa a bayan ƙasa, to kar ku bari, ku yi amfani ko da hannunku ko da harshenku. To, a nan za mu yi amfani da harshe, amma banda zagi irin na a ambaci sunan wani a yi mai a zage shi haka, ba irin wannan ba. Amfani da harshe shine halas ne in an cutar da kai, ko da kai shugaba ne, to ka maida da addu'an Allah ya saka maka. Don haka ina kira da mutanen Birnin Gwari, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC, PDP amin, da aka yi mana wannan zalunci aka hana mu zaɓe, to a yi addu'a Allah Ubangiji ya saka mana. Wanda suka yi mana wannan, ko a cikin gwamnati suke, ko a cikin hukumar zaɓe suke, ko kuma masu goyon bayan hakan, to Ubangiji Allah ka saka mana, Allah ka wulaƙantar da su, Allah Ubangiji ka tozarta su, ka sa su mummunan rayuwa, kuma Ubangiji Allah ka sa su mummunan ƙarshe, domin in aka tafi a haka, wallahi tallahi za a hallaka al'umma. To, ba daidai ba ne. Gara mu roƙi Allah shi ma ya aiki a kansu don kar su ci gaba da wannan mugun aiki, mummunan aiki, wanda za a zo saboda zaɓe a ce ma wani ya rasa ran shi, wasu sun rasa lafiyar jikinsu, an jefa mutane tear gas, an buge su, an hana su zama, mata na kuka, wata tana suma ana zuba mata ruwa, an hana ta zaɓe na. To, kaga wannan abu ne mummuna. To, mun yi wannan addu'a, kuma da yarda Allah ina zuwa Birnin Gwari zan jagoranci wannan addu'a mummuna akan waɗannan mutane. Kuma za mu roƙi, za mu tara ƙananan yara, almajirai na allo da almajirai na islamiyoyi, mu yi wannan. Sannan mu tara malamai mu ba su sadaka su ci gaba da wannan addu'a, don ba za mu ƙyale ba. Na'am. Saƙona shine siyasa dai kamar ta kusa zama masifa a Najeriya, domin tana neman ta haifar da wasu masu rasa imaninsu. Yanzu ta zama ma'auni na suwa yake da imani, suwa yake da ƙarfin imani, suwa yake da raunin imani. Domin duk mutumin da ya goyi bayan aka yi wannan ko ya yi wannan, wallahi ka sa shi cikin mutanen da ba su da imani ko kuma suna da raunin imani. To, yau ta zama a Birnin Gwari malamai da ke hawa mumbari su sauko su yi sallar Juma'a a bisu.
Ko su hau mumbari su yi addu'a, suna goyon bayan wannan, har da su ake aikata wannan. Suna goyon bayan a dangwala ƙuri'a, suna a wurin da ake dangwala ƙuri'a. To ai kaga masifa ta kai masifa. Da wannan ne ma nake so in kira ga malaman ƙasar nan, wallahi da aliya da beta, tun da wuri su canza. In za su yi siyasan nan, su riƙa yin ta ta hikima. In dai suna ganin sai sun yi ta, domin mutunci ya fi duk abin da za ka samu. Mutunci ya fi kuɗi, in ji Bahaushe. Amma in suka ci gaba a haka, to akwai tashin hankali a kansu. Kun ba ma fatan a kai ga haka, domin malamai ne, suna koyar da mu addinai, sun koyar da mu, suna koyar da mu da 'ya'yanmu. To ba daidai ba ne abin da suke yi yanzu. Ya kamata su daina.